Zan kawo kashi na biyu. Wannan karan Jabiru ya ga kwalelen da suke masa da gangan, sai kawai tashi ya bi bayan Safina. Ta ba da baya kawai sai ta ji hannun mutum a kan ƙugunta. Ya jawo ta jikinsa tare da cafke 'yan fulaninta yana matsawa. Jabiru ya ja numfashi ya ce, "Kai Safina, kina da taushi." Safina ta yi ƙoƙarin ƙwacewa amma ya riƙe ta, ta riƙe ta gam. Tura hannunsa daga kan 'yan fulaninta ta yi, ta ce, "Kar mu fara haka da kai Jabiru, ka ga dai ba kwanana ba ne yau. Ka sake ni kar yaya Jamilu, kar yaya Jamila ta kama mu." Jabiru ya ce, "To sai me, ke ma matata ce ai ko?" Safina ta ce, "Idan baka sake ni ba zan yi ihu ta ji." Jabiru ya matsa 'yan fulanin nan ɗayan ya ce, "Ba za ki iya ba." Safina ta daddage ta buɗe murya ta ce, "A'a." Jabiru ya sake ta da sauri ya ce, "Shh, na bari to." Ta kalle shi ta yi masa gwalo sannan ta juya ta koma ɗakinta. Tana tafiya tana karkaɗa masa 'yan fulani tare da shilla Kwankwaso. Da ta kai bakin ƙofar ɗakinta sai ta ɗan tsaya ta dube shi, ta ɗan ta ɗan ta tsaya ta dube shi, ta shafa 'yan ƙugunta, ta ɗan gansuro da yayin waje, sai kawai ta ga Jabiru ya nufo ta fusace. Kafin ya ƙaraso ta rufe ɗakinta da sauri. Jabiru ya yi kwafa sannan ya koma kan kujera ya kishingiɗe sanadiyar ƙarancin baccin da ya samu jiya. Sai kawai sai ƙara gyangyaɗi yana hamma, zarmanin nan kuma tana ƙara hawa sama tana fito da ruwa. Yana zaune a falo bacci ya fara fisgarsa, yana gyangyaɗi amma zuciyarsa ta ƙi yin baccin nan, tunanin gusun Jamila kawai yake. Sai ya ji an buɗe ƙofar ɗakin Jamila, ya zabura kai duban sa gare ta. Suka haɗa ido ta kashe masa idanu. Sai zabura ya tashi zaune yana taɓe baki. Wutar kanshi ta ɗauke gaba ɗaya, lissafinsa ya kwance. Tana sanye da doguwar jallabiya, jikinta na wani irin rawa da alamun komai sake yake, ba ta sa komai a ƙasa ba. Labbanta ya sha jan baki gwanin ban kyau. Gashi nan kanta kuma ta sake shi ya kwanta kan kafaɗarta. Jamila ta cije labba tare da ɗaura hannaye kan 'yan fulaninta sannan ta ce, "Ash!" Ta ƙara kallon Jabiru suka haɗa ido. Sannan ta ɗan ɗaga ƙasan jallabiyar nan ta fara bayyana ƙafafuwanta masu kyawun kallo. Ta ƙara jan jallabiyar nan sama zuwa wajen lallausan cinya, ga su nan gwanin kyau. Suna wani sheƙi gashi ta ɗan buɗe ƙafan kaɗan. Jabiru ya haɗe yawu tare da kallon tsakiyar cinyar nan, ya ga duhun cinyoyin nan ta saman rigar. A zuciyarsa ya ce, da ta ƙara jan rigar sama sai birnin daɗi fa. Jamila kamar ta shiga zuciyarsa kuwa sai ta ɗan ƙara jan rigar sama. Labban gusun nan ya bayyana kaɗan. Saboda tsabar ƙosawa ya ga gusun nan, sai Jabiru ya fara duka ƙasa yana leƙa ƙarƙashin jallabiyar. Jamila sai kawai ta saki rigar ƙasa ta rufe komai. Idanuwansa waje yana taɓe baki. Ya kalli fuskarta domin nuna rashin jin daɗin abin da ta yi masa. Nan ne ta yanke masa kallo. Jamila ta laɓe bakinta cikin sigar jan hankalin namiji, sannan ta fuskanci bango. Ta juya masa da mulamulan ɗuwaiwayin nan. Jabiru ya tsaya yana laɓe baki. Jamila ta fara wata 'yar ƙaramar rawa da kwankwasonta tana girgiza mai ɗuwaiwai. Ɗuwaiwayin yana rawa tare da jijjiguwa, ga ƙugun nan wani shilluwa daga hagu zuwa dama yake yi. Jabiru ya fara taku a hankali zuwa inda take. Yana tafiya idonsa na kallon saƙar ɗuwaiwayin nan, inda jallabiyar ta shiga tsakani. Kafin ya ƙarasa inda take sai Jamila ta juyo suka haɗa ido. Ta fara ja da baya cikin takun rawa da rangwaɗa. Hannunta ba masa 'yan fulaninta ta fito da su waje tana mayarwa. Sannan ta kawo hannaye guda tana nuni da Jabiru, tana masa alamun zo mu je. Haka Jabiru ya sake baki ya dinga binta a hankali har zuwa cikin ɗakinsu. Suna shiga sai ta riƙe hannayensa ta zaunar da shi a kan gado. Ta rufe ƙofar ɗakin sannan ta juyo gare sa. Ta buɗe gaban jallabiyar tare da sakinta a hankali. Jallabiyar ta faɗi ƙasa tare da barin Jamila sai a gaban Jabiru zikiɗir.